أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana, ranar Alhamis, kuma a daidai wannan lokaci, lokaci mai albarka, lokacin dare, 2 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shekara 1448, wanda yake daidai da 16 ga watan 7, miladiya shekara 2026. A daidai wannan lokaci mun haɗu da 'yan uwa waɗanda suke bibiyan mu a wannan kafa ta sadarwa ta sada zumunta, ba don komai ba sai don mu ƙara ƙarfin gwiwa, mu ƙara ƙarfafa gwiwoyi da zukata ma 'yan uwanmu waɗanda suka sarayar da lokacinsu, rayuwarsu da ma dukiyarsu don su ga sun dawo da waɗanda suke bin wani tafarki ba na musulunci ba zuwa ga tafarkin musulunci, tafarkin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mutane ba mutum biyu kaɗai ba, da ma dukkan waɗanda suke kira zuwa ga addinin Allah, suke ƙoƙarin su ga sun dawo da Kiristoci mabiya wasu addinai na daban zuwa ga bin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To, mun taru ne don mu ƙarfa musu gwiwa, kada maganan wasu wawaye, kada maganan wasu waɗanda suke da bambanci da addini tsakaninsu da su ya zamanto ya dame su. Ƙara ƙarfafa gwiwa ne musamman waɗannan mutane da suka fito fili yanzu, tare da cewar kamar yadda na faɗi ba su ne kaɗai ba, Malam Adamu Ashaka da kuma Malam Baban Chinedu da ma sauran 'yan uwa waɗanda suke ƙoƙarin fita don su ga sun yi da'awa, su kira waɗanda ba sa addinin musulunci zuwa ga addinin musulunci. Muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa, abin da suke kai na da'awa, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafan su, ya kuma taimake su, ya kuma tsare musu rayuwarsu, lafiyarsu, mutuncinsu, dukiyarsu. Allah ta'ala ya sa su samu abin da ake samu a lokacin da ake kira zuwa ga addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai Allah ya shiri mutum ɗaya sanadiyarka ya fi a baka garken raƙuma. Muna roƙon Allah ya ba su wannan. Kwanan nan akwai wani zindiki murtaddi wanda ake ce masa Masussuka, wanda yake kira zuwa ga a bar aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana nan yana ta kan kira bai bari ba. Ya fito ya yi wasu maganganu akan waɗannan mutane, musamman waɗannan mutane guda biyu, ba su kaɗai yake nufi ba, bal yana nufin duk wanda zai kira wanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci, to da shi yake yi. Ba don komai ba saboda wannan addini na musulunci ya fito ne don shi musu suka yaƙe shi. Ba addinin da dama yake fito na fito da aƙida irin aƙidar su Masussuka, kamar aƙida ta Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, addinin musulunci kenan. Masussuka ba addinin musulunci yake yi ba, addinin Masussuka daban da shi da ƴan uwansa waɗanda suke cewa wai babu wani abin da za su yadda da shi, za su yi imani da shi sai Alƙur'ani kaɗai. Ba wani musulmi tun farkon duniya da ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙarnoni guda uku nan masu falala, zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da zamanin sahabbai wanda suka yi rayuwa da Annabi, da kuma zamani na biyu zamanin tabi'ai, da zamani na uku zamanin atba'u tabi'ina, babu wanda ya bauta wa Allah da Alƙur'ani zalla. Duk cikinsu sun bauta wa Allah ne da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Annabi da yake wahayi ake masa ya riga ya faɗi, mu'ujizar ta riga ta tabbata akan waɗannan mutane. Hadisin Abi Rafi', Annabi sallama yake cewa la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu an fayaqulu la nadri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na. Riwayat Abi Dawuda.
Annabi sallama ya riga yayi magana, yake cewa kada fa ɗayan ku ya bari fa na gamu da shi, a same shi wata rana wai ya kwanta kawai akan gadon mulkinsa, ya kwanta ya yi shame-shame, kuma wani al'amari daga cikin al'amuran addini ya zo masa a ce masa na ce kaza daga cikin abin da ko na yi umarni ko kuma na yi hani, a zo a tambaye shi sai kawai ya buɗi baki ya ce kai mu ba abin da muka sani in ba Ƙur'ani ba, don haka abin da kawai muka same shi Alƙur'ani shi za mu yi riƙo da shi, shi za mu bi, wanda kuma baya cikin Alƙur'ani to ba ruwanmu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan magana shekara 1000 ɗarurruka. Sai gashi irin su Masussuka sun bayyana, suna daɗa gaskata maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka yi sharhin wannan hadisi sun tabbatar da cewa waɗannan mutane murtaddai ne. Duk wani wanda zai ce Ƙur'ani ne kaɗai abin riƙonsa, ba zai bauta wa Allah ba sai da Alƙur'anin Allah kaɗai, duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne, to wannan mutumi mushriki ne, murtaddi ne, kafiri ne. Wannan ba musulmi ba ne, domin ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata Alƙur'anin Allah mai girma da Allah ya ce ka musu bayani, to yanzu ya ƙaryata Allah. Annabi sallama da ya zo ya yi bayanin ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ni abin da nake faɗi, wannan mutane, waɗannan mutane Annabi ya riga ya gaya mana su, don haka kada su dame ku. Na ji ma har aka ce ko Baban Chinedu har ransa ya ɓaci, ya kai mu yayi kuka. Haba Baban Chinedu, wani irin gwagwarmaya ne baka gani ba? Ai in dai lungu da saƙon da kuke shiga kuke ganin mutanen da suke yin shekaru 60, 70, 80 suna bautan wani wanda ba Allah ba, ba su sa kuka ba. Wannan maganan wannan zindiƙin shine zai sa kuka Baban Chinedu? Haba, ka zama namiji, ka zama namiji don Allah, kada ka bari wannan ya sake sa kuka. Ai Baban Chinedu ka fahimta fa, shi fa Masussuka fa yana cikin layi, yana cikin layin mutanen da za ku je ku kira zuwa ga addinin Allah. Ai Masussuka shi ma kafiri ne. Ai baya daga cikin mutanen da za a cewa har yayi magana wai ka ji wai ranka ya ɓaci. To yau in har misali arne bai ma sharri ba, wa kake so, wa kake jira kuma ya zo ya ma sharri? In arne bai ma sharri ba, wa kake jira ya zo ya ma sharri? Ya kai Baban Chinedu da kai da Adam Ashaka, wallahi daman kun biyo layin da dole za a muku sharri, za a muku ƙazafi. Shine layi na kira zuwa ga abar bautan kowa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Duk wanda ya ce zai ɗau wannan layi, to ya sani sharri, ƙazafi, duka, kai har raba shi da rayuwarsa sai an yi. Wallahi har raba shi da rayuwarsa sai an yi. Kada ku ce da ku ɓata lokacinku wai dan wannan karen yana haushi, wai ku ce wai za ku ji wani abu har ku ringa jin wai zargi. Wallahi al'azim kuna ƙara masa ƙarfin gwiwa ne. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ya yi magana akan irin aikinku tun daga kan annabawan aka fara. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Qul ya ahlal kitabi, ka ce musu ya ku waɗanda aka ba su littafi, ta'alau ila kalimatin, ku taho zuwa ga wata kalmar da sawa'in bainana wa bainakum, za ta daidaita tsakaninmu da ku. Kalmar nan kuma ita ce Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa shi mu mai abokin tarayya da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen mu su riƙi wasu sashe a matsayin ababen bauta koma bayan Allah. Fa in tawallaw fa qul ashhadu bi anna muslimuna. Allah ya ce to ka gaya masu habbanka idan har su suka juya baya, waɗannan Ahlul kitabi suka ƙi yin imani, suka ƙi zuwa ga wannan kalma da za ta tabbatar da bautan Allah shi kaɗai, to ka ce musu su zama shaida ko musulmai ne, ko kun miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yau inda ba kiran su zuwa ga addinin Allah, Allah zai faɗa ka ce musu qul, qul fa Allah ya ce qul, ka ce musu. To inda ba a zuwa kiran su, Allah zai ce ka ce musu. Ayoyi nawa cikin Alƙur'ani? Ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhaduna. Ya ku waɗanda aka ba su littafi, dan me kuke kafircewa littafin Allah? Dan me kuke kafircewa ayoyin Allah bayan kun shaida cewa lalle waɗannan gaskiya ne daga Allah suka zo? Ai an ambaci sa Qur'ani, ai an ambaci sa cikin littafin su. An ambaci wannan Qur'anin, an ambaci wannan manzon a cikin littattafan su. Allah ya ce to dan menene kuke ƙaryatawa? Dan me kuke kafircewa abin da ku shaida ne akan gaskiyansa?
Yau inda ba a kiransu za a gaya musu haka? Ba zuwa aka yi wajensu ba? Ba magana ake da su ba? Allah ya ce don me suke kafircewa ayoyin Allah? A gaba kaɗan Allah sake cewa ya Ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda aka ba su littafi, don me kuke cuɗa ƙarya da gaskiya kuma ku ɓoye gaskiyar bayan kun sani? Yau inda ba a kiran Ahlul kitabi, ba a zuwa ana musu wa'azi, ba a musu zuwa ana musu da'awa, Allah zai musu magana a haka? Baban ne duk waɗannan ayoyi duk kun san su. Malam Adam Ashaka, waɗannan ayoyi duk kun san su. Kada maganan wancan karen wanda yake iddiyayin Qur'ani zalla kuma bayan ba Qur'anin ya sani ba ya ɗaga muku hankali. Bal yanzu ne ya kamata ku sake zage damtse. Yanzu ne ya kamata ku sake zage damtse. Wallahi. Ai in ba a kiran su, ayoyin nan fa ba za su kirgu ba. Allah cewa yake ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Allah cewa yake ya ku waɗanda aka ba su littafi, ku yi fa imani da abin da muka saukar. Allah ya ce ku fa yi imani da abin da muka saukar na gaskiya na Alƙur'ani tun gabanin mu mai da fiskokinku su koma bayanku, mu shafe fiskokinku su koma ta baya, ko kuma Allah ya ce mu la'ance ku kamar yadda muka la'anci wanda muka hana su zuwa suran Asabar, suka ƙi ji, Allah ya tsine musu albarka. Lu'ina alladhina kafaru kenan min bani Isra'ila. Allah ya ce wallahi ko ku riƙi Alƙur'ani ku yadda ku yi imani da shi kafin lokaci ya ƙure muku, ko kuma mu shafe fiskanku, ko kuma mu la'ance ku kamar yadda muka la'anci wanda muka hana zuwa suran Asabar. Kuma Allah ya ce wallahi al'amarinsa abu ne wanda yake zartacce kuma zai kasance. Allah baya ƙarya. Wannan magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Inda ba kiran Ahlul kitabi Allah zai musu magana da irin wannan yaran? Wallahi Allah ba zai musu magana da irin wannan yaran ba, sai dai ya musu magana da wani yaran kuma na daban, ba dai irin wannan yaran ba. Da haka wallahi kada ku ji komai. Ya wallahi ku ɗauka cewa ku kuke kan gaskiya. Maganan wannan karan kada ya sa ku sauya. Wallahi Allah ya yi magana Ƙur'ani gurare da dama, gurare da yawa. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabin mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdi ila siratin mustaqim. Duk wannan ka ce wai ba a kiran wai Ahlul kitabi, wai a bar kiran su, da yake kai kafiri ne, kai arne ne, kai mushriki ne, kai murtaddi ne. Allah ya ce ya ku Ahlul kitabi, haƙiƙa manzon mu fa ya zo muku, yana muku bayani na game da abubuwan da da yawa ku kasance kuke ɓoyewa na littafin da aka saukar muku, amma kuma waɗansu abubuwan ya zo ya ce muku Allah ya yafe muku. To haƙiƙa littafi ya zo muku daga Allah subhanahu wataala kuma da hujja wanda take a fili. Wannan hujja da littafi da Allah ya aiko muku, shi yake da shi Allah yake shirya wanda ya so, wanda ya bi tafi tafarki wanda yake na shari'a, tafarki na aminci shine tafarkin musulunci. Kuma Allah da shi yake fidda wanda yake cikin duhu na shirka zuwa ga hasken musulunci da izinin Allah subhanahu wataala. Don haka kada ku ji sare, kada gwiwanku ta yi sanyi Baban Chinedu. Yanzu ya kamata ku zage damtse, ku tunƙari da a wannan da gasken gaske, ku tunƙari da a wannan da gasken gaske. Wallahi al'azim, wallahi malamin da yake da'awa, wallahi al'azim, in ma wai bai ji a ransa za a masa ƙazafi ko sharri ba, wallahi to ya ma yaudari kansa, ya ma yaudari kansa. Mutane nawa daga cikin annabawa aka doka? Mutane nawa daga cikin annabawa aka kashe? Allah san da ya challenge waɗannan mutane, me yasa kuke kashe annabawan Allah bayan kun san kuma annabawa ne kuke kashe su, me yasa? Kuma wai kada a zo a yi da'awa, a zo a ce kuna haɗa baki ne. To in haɗa baki ne a barku da Allah kuma na. Amma da'awa umurnin Allah ne, umurnin Allah ne.
Awwa, umarnin Allah ne. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billahi. A samu wasu al'umma daga cikin ku su ringa da'awa, suna kira zuwa ga aikin alkhairi. Da'awa daga kafirci zuwa musulunci ba aikin alkhairi ba ne? Ba aikin alkhairi ba ne? Wanda har Allah ma yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayyinatu wala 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 azab. Wannan ba da'awa ba ne, ba aikin alkhairi ba ne. Kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka samu saɓani tsakanin su, saboda bai hude ba zai taɓa kiran ka zuwa ga addinin sa ba. Ba zai taɓa kiran ka zuwa ga addinin sa ba. To Allah ya kada ka zama kamar bai hude. Kada ka zama kamar bai hude. Babanci ne duk ku sake samun ƙarin ƙarfin gwiwa akan abin da kuke kai. Ku samu ƙarin ƙarfin gwiwa akan abin da kuke kai. Yahudawan da Allah yake magana da su a zamanin Annabi su ne har yanzu ake magana da su a Qur'ani. Har yanzu a zamanin yanzu. Kiristan da ake magana da su a zamanin Annabi sallama su ne dai Kiristan da ake magana su a yanzu. Da haka ba wai annabi ne kaɗai aka ce ya kira ba, a'a, bayan annabi al'ulama'u sai malamai. Kuma yanzu kun samu kanku daga cikin malamai. Kun samu kanku daga cikin malamai. Kada wani ya zai zo ce maka to ai annabi ne kaɗai, ƙarya yake yi. Annabi sallama ya tabbatar malamai ku ne magada annabawa. In ga koma hadisin Abu Darda, riwaya ta Imam Abi Dawud, Annabi sallama yake wani ya zo yake tambayan Abu Darda, sai ya zo yake gaya masa, yake bashi labari, na ji kaza kana ba da labari game da abin da Annabi sallama yake faɗi. Yake cewa eh, me ka ji daga annabi? Yace na ji sallama yana cewa man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, duk wanda ya kama wani tafarki ko wata hanya, hanyar nan ya kama ta dan ya nemi ilimi a kanta. Annabi sallama ya ce salakallahu bihi tariqan min turuqil janna, to wallahi Allah ko zai bi da shi da wannan hanya da ya kama daga ɗaya daga cikin hanyoyin zuwa gidan aljanna. Domin hanyoyin zuwa gidan aljanna suna da yawa. Hanyoyi da bawa zai kama ya samu isa zuwa gidan aljanna suna da yawa. To annabi ya ce duk wanda ya kama wani tafarki da yake ƙoƙarin ya san Allah, ya san addini akan wannan tafarki, to lallai Allah shi kuma zai bi da shi da ɗaya ko kuma kan ɗaya daga cikin hanyoyi na zuwa gidan aljanna. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai yi magana don ka fahimci muhimmancin malamai. Sai annabi sallama ya ce wa inna, yake cewa wa innal alima, kaga shi malami, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Wallahi da sannu wanda suke sammai da wanda suke ƙasai su ringa niya masa gafara. Annabi tsana ba sai ce wal hitanu fi jawfil ma'i, kai har da kifaye da suke cikin ruwa da su ringa nema wa malami gafara. Za su ringa nema wa malami gafara. Annabi sallama bai tsaya nan ba, sai ya ce wa inna fadlal alimi, kuma ka sani ko ku sani lallai falalan malami alal abidi akan mai bauta. Annabi sallama ya ce ka fadli, kai na ma tsallake wani gaba, yake cewa wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi, ko kuma ridan li talibil ilm. Au kama sallama, kuma mala'iku ma suna shimfiɗe fuffuken su, suna shishimfiɗe fuka-fukan su ma wanda yake neman ilimi, saboda sun yarda da abin da yake nema. To shi na sallama yake cewa wa inna fadlal alimi, kuma lallai falalan malami alal abidi akan mai bauta, ka fadlil qamari, ya ce kamar falalar wata ce lailatul badri, a ranakun haske ranar 13, 14, 15, ala sa'iril kawakib, akan sauran taurari. To muhallu shahid, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innal ulama'a warathatul anbiya, kuma malamai su magada annabawa ne. Kaga yanda aka ce maka da'awar ba za ta tsaya a zamanin annabi ba kenan har zuwa yau. Wa innal ulama'a warathatul anbiya, kuma malamai magada annabawa ne. Sai annabi sallama yake cewa wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, kuma annabawan nan ba fa gadon dinare ko dirhami suka bari ba, ba su bar gadon kuɗi ba. Warrathul ilma, gadon da suka bari shine sun bar gadon ilimi.
Faman akhadhahu akhadha bi hazzin wafirin. Duk wanda ya riko da ilimi, to ya riko da wani rabo cikakke mai girma. Da aka fahimci aikin annabawan nan, to malamai ne yanzu za su daura. Allah ya ce qul li ahli kitabi, ga ma ahli kitabi. To a yanzu kuma ya ku malamai, ko za ku ga ma ahli kitabi, ko za ku ga ma ahli kitabi. Kada ku ji maganar Masussuka. Masussuka kafiri ne. Kuma koda waɗanda suke fitowa su ce ana takfirul muayyan, da su fito su ce khawarijanci ne, su ta faɗa, Masussuka arne ne, kafiri ne. Addininka daban da shi, Baban Chinedu. Addininka, Baban Chinedu, daban da addinin Masussuka. Masussuka ba addinin musulunci yake ba, domin addinin musulunci tare da Qur'an da suke, innama utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Addinin musulunci kenan, da Qur'an da sunna aka ba mu Annabi sallama. Shi kuma addinin Masussuka babu sunna a ciki, akwai ƙaryata Annabi sallallahu alaihi a ciki. To addinin kuma daban ne. Masu Baban Chinedu shi ma yana daga cikin wanda ya kamata ku kira shi ne zuwa ga musulunci, ba wai yayi magana wai ku samu sanyin gwiwa ba. Wallahi kada ku yi haka, kada ku yadda ku yi haka, wallahi wallahi kada ku yadda ku yi haka. Kada ku ba Masussuka dama ya zo ya samu dama a kanku. ‘Yan siyasa nawa ne suke kwashe kuɗin talakawa bai fito yi magana a kansu ba? ‘Yan siyasa nawa suke kwashe kuɗin talakawa? Yau ko in ma akan da'awa ne aka ba kuɗi kuka ci, ai da sauƙi sama da wanda su akan al'umma ba ma da'awan ba ne suka ci kuɗin al'umma. Ko ai kun ma je kun yi da'awan, kun je kun yi da'awan, kuma ko makaho ne ya ji labarin kuna zuwa da'awan, ko makaho ne. Ballantana abin da kuke sa a media, kowa yana kallo, kowa yana kallon da'awan da kuke zuwa. In shi makaho ne, wannan mai ja masa bakin ai shi yana da ido, ya gaya masa mana cewa lallai ana ganin ku kuna zuwa da'awa. O dan kana so goya ma wanda ba musulmi ba baya, kai kullum burinka ya zama na cewa addinin musulunci a rushe shi, a bar addinin da ba na musulunci ba ya ci gaba da jagoranci. Kai dan an ɗau hayanka, kai dan ba musulmi ba, kana so lallai ka shigo rigar musulunci ka rushe musulunci. Ƙarya kake, Masussuka, ƙarya kake yi. Addininka daban, addinin musulunci daban. Lakum dinukum waliya din. Wallahi al'azim addinin Masussuka ba musulunci ba ne, kuma wallahi al'azim Masussuka ba musulmi ba ne. Don haka kada ku ɓata lokaci akan wanda ba musulmi ba. Da malaman ahlus sunna ne za su fito su muku wannan magana, sai ku damu. Malaman ahlus sunna su fito su ce kuna cuta ne, kuna kaza ne, kuna kaza ne, shine zai dame ku. A hakan ma bai kamata ya dame ku ba. Da don me? Ai Allah ne ya san gaibi, kuma don shi kuke yi. Don wani ya fito ya ce kun ci kuɗi, to Allah kuma in misali ya san cewa ba wai kuna yi don zalunci ba ne, ina ruwanku da wani? Akwai abin da za ka yi ba a yi magana ba? Akwai abin da za ku yi, za ka yi addu'a addinin musulunci wanda ba a yi magana ba? Wallahi babu shi. Ku kwantar da hankalinku, ku yi da'awarku. Kuma muna kira zuwa ga masu kuɗi, don girman Allah ku taimaka ma waɗannan bayin Allah, ba su kaɗai ba, duk wanda yake kira zuwa ga da'awa. Akwai irin su Baban Chinedu, akwai irin su Malam Adam Ashaka, akwai irin su mutumin Allah muna da shi a Bauchi, bal kusan ma malamin su Baban Chinedu ne, malamin su Adam Ashakan ne. Suna nan suna kan kira. Akwai irin su Fa'izu, akwai irin su, wallahi suna nan da yawa birjik, wallahi suna nan da yawa birjik. Sun bar iyalansu, sun haƙura, sun tafi jeji. Kuma a jejin nan akwai sauro, a jejin nan akwai maciji, a jejin nan akwai abokan gaba, akwai komai na cutarwa. Sun haƙura sun bar iyalansu. Mu kuma mun kwanta muna nan tare da iyalanmu da 'ya'yanmu, ba mu fita jejin ba, waɗannan sun fita. Wallahi ba abin da zaka ba su ka biya su. Masu kuɗi, ku taimaka ma waɗannan bayan Allah, kuma ku taimaka musu don Allah, ku taimaka musu don Allah. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Ku taimaka musu ba dan su ce sun gode ba, ba dan su ɗauki wani sakamako su baku ba, a'a, dan Allah ya baku sakamako. Ya masu kuɗin mu, ku taimaka ma waɗannan masu kira zuwa ga addinin Allah. Abun alfahari ne, abun farin ciki ne gare ka a ce yau ƙasar ka wanda suke kan musulunci suna da yawa. Saboda me? Saboda matafiya aljanna za su yawa ƙasar ka. Wallahi yau aka ce maka yau duk Najeriya sun musulunta, wallahi farin cikin mu ne. Saboda me? Mun samu ƙaruwa aljanna. Ba za mu so a ce waɗannan mutane su tafi wuta ba. Wani riba da mu samu? Mutum ya je yana bautan wani wanda ba Allah ba, Wani riba ka kai ka ci in ka bar shi ya tafi akan haka? Ko duk ayoyin da suke magana akan cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, duk baka yarda da su ba ne. Duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce maka ba zai karɓa ba, kuma dan tashin kiyama jikin yana daga cikin asarru. Kuma ka ce wai da awan Qur'ani kake yi. Qur'ani ya tabbatar maka addinin da za a karɓa kawai musulunci ne. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, addini kadai a wajen Allah musulunci ne. Kuma ka ce da Qur'anin kake kira. Ayoyin nan baka gansu ba ne, ko baka yadda da su ba ne, ko baka fasaran suke ba ne. Wallahi muna kira gare ku masu kuɗi, ku taimaka ma waɗannan bayin Allah su shiga jeji. In kun ba su naira biliyan 1 ba asara kuka yi ba. Wallahi ba asara kuka yi ba, saboda me? Kuɗin da kuka bayar ɗin nan shine naku. Su kuma duk abin da za su ci, ba za su ci abincin mutum biyu ba, dole na mutum ɗaya za su ci. Ba za su sa rigar mutum biyu ba, dole mutum ɗaya za su saka. Ba za su shiga motar mutum biyu ba, dole motar mutum ɗaya za su shiga. Kuɗin da za ku ba su nan ba shi zai sa su fi kowa ba, ba shi zai sa su fi kowa ba. Bal aikin ku ne suka ɗauka, aikin ku ne suka ɗauka. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Dole kai kira zuwa ga addinin musulunci. Da haka wallahi ba asara kai ba. Dan girman Allah masu kuɗi, ku taimaka ma wannan bayan Allah, ku neme su, ku taimaka musu, ku ƙarfa musu gwiwa. Dan girman Allah ku neme su, ku taimaka musu don su ji ƙarfin gwiwan da a ba su ji ƙarfin gwiwan kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala, domin a samu yawaitan wanda za su shiga aljanna ran gobe kiyama. Wallahi in dai iya musulmai a ce mutum biliyan 2 ne kadai a duniya za su shiga aljanna, ganan mutane sun kai kusan biliyan 8 zuwa 9. Wallahi azim abun akwai abun takaici. Ku yi kira mu samu akalla ko rabin mutane, a ce akalla mu samu biliyan 4 ko biliyan 5 na mutane, banda ma aljanu tukunna, a ce yan aljanna ne. Kai, son samu a ce duk biliyan 8 ko taran nan duk mu tafi aljanna. Wallahi akwai guri, wallahi azim akwai guri. Ba burinmu ba ne wani ya halaka, wani ya mutu ya tafi wuta, ba burinmu ba ne. Don haka na cika ku da surutu, na sa ko wanda suke da shawari da za su bar wanda sun fi ni sanin ma yanayin da abun yake. Za mu ba su koda minti 10 ne su bugo su ba ku shawari. Kai Baban Chinedu, ina tsammanin sunanka Malam Yusuf, wallahi na manta sunan ne, kai haƙuri, ina ta kiranka da wani suna, da kuma shi Malam Adam Ashaka da sauran ƴan uwanku na saman ku irin su Malam Yusuf Mabera da sauransu, dukkan ku Allah ya ƙara muku lafiya. Bari zan ba da layi a kira saboda a ƙara ba ku shawari, ku ji ƙarfin gwiwa, ku ji cewa yanzu za ku shiga jeji ku yi da'awa. Namban da za a kira WhatsApp call ne kawai, babu direct call. 080 39 19 77 49. Wannan namban da za a kira kenan ga duk wanda yake so ya yi mudakala don ya ƙara ƙarfin gwiwa ma waɗannan bayin Allah da suke fita ba dare ba rana. To da Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya zamana cewa su ji ƙarfin gwiwa na fita wannan da'awa a lokacin da mu muke kwance, ba da'awar muke zuwa ba, muna kwance da iyalanmu, so sun ɗauke mana nauyin wannan abu. Da Allah ku ƙara musu shawari da ƙarfin gwiwa, su samu ƙarfin gwiwa. Don Allah a ƙara musu ƙarfin gwiwa, su samu ƙarfin gwiwa. Yanzu za a yi kiran layin, kuma insha Allah ta'ala za a samu layin. Muka ce layin shine 3080 39 19 77 49 shine layin da duk wanda zai kira wannan layi da muka bayar shi kawai zai kira. Don girman Allah kada wani ya kira layin da ya sanni da shi, don ba da shi muke program din. Da Allah duk wanda zai kira ya kira wannan layi wanda muka ba da namba yanzu. WhatsApp call ne kawai za a kira 080 39 19 77 49 don ku ƙara ma ‘yan uwa ƙarfin gwiwa, ku ƙara ma ‘yan uwa ƙarfin gwiwa, ya zamana cewa a samu yawaitan waɗanda za su ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah, sa'annan kuma da wanda za su taimaka ma waɗanda suke kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine namban da muka bayar.
Ga duk wanda yake so ya ƙara ƙarfafa gwiwa ma waɗannan bayin Allah waɗanda ba dare ba rana kullum suna cikin jeji don su ga addinin Allah subhanahu wata'ala ya yawaita, ya samu ƙaruwa, don su ga 'yan aljanna sun samu yawaita, sun samu ƙaruwa. Ku ƙara musu ƙarfin gwiwa waɗannan bayin Allah. Yawa, ga wani ya sa mana 3919 7749. Wannan shine number da za a kira, kuma WhatsApp call ne kawai, babu direct call. WhatsApp call ne kawai, babu direct call. Dalla in za a kira, a kira wannan number da muka bayar, kada a kira wani number na daban, domin kiran wannan number na daban zai ɓata mana recording ɗinmu. Muna roƙon Allah kuma Allah ya ƙara ma waɗannan mutane ƙarfin gwiwa, shi kuma suka Allah ya kawo ƙarshensa da shi da ire-irensa. Allah ya kawo mana ƙarshen masussuka. Masussuka bala'i ne, annoba ne ga addinin musulunci. Masussuka hayansa aka ɗauka don ya zo ya faɗa da addinin musulunci. Da haka muna roƙon Allah, Allah ta'ala kada ya bashi nasara. Allah ya ruguza tafiyar masussuka. Allah ta'ala ya ruguza tafiyar masussuka. Kada Allah ya ba masussuka nasara da sa'a a cikin wannan aiki ko kwangila da ya ɗauko na rusa musulunci. Mutumin ne ba tsoron Allah yake ba, wallahi ba tsoron Allah yake ba, ba addinin musulunci yake yi ba, ba addinin musulunci yake yi ba. Kuma ga wanda zai ce to yau an zo an yi takfirin muayyan, an maida waje khawarijanci, ya je ta faɗa, ya koma sharhin hadisin Rafi, ya koma riwaya ta Abi Dawud, ya ga sharhin da malamai suka yi.